Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nurul Huda, kashi na 37, wanda Khalisat Haidar ta rubuta. Washegari da sassafe Abu Turab ya bar gidan tun kan small mom ɗinsa ta fito. Ita kanta Nur ba ta san ya wuce ba, don tun da ta yi sallah ta koma bacci. Ƙarfe 11 Hajiya Mariya ta kira sa, da yake ranar Lahadi ce. Sai ga shi ya taho, a ɗaki ya same ta. Bayan sun gaisa ta ce, "Ka ga yau suka yi 40 ko? Ya kamata ku koma can gida tare. Sannan kuma ya kamata ka je ka yi mata lefen da ba ka yi mata ba, sai ka yo mata yanzu yanzun nan." Dariya ya ce, "Kai mom." Ta ce, "Yes, in raka ka kasuwan mana. Kuma meye na wucewa da asuba ba ka tsaya mun gaisa ba?" Ya ɗan shafa kai ya ce, "Ba komai mom." Miƙewa ta yi ba ta ce komai ba. Ta ce mai, "To ni dai bari in shirya mu je kasuwar yanzu." Fita ya shiga ɗakin da Nur take, ya same ta zaune tana ta wasa da yaranta. Zauna ya yi kusa da ita ya ce, "Tom, kin gama wasa da su ne? Sai ki tashi, ni ma lokacin da zan yi wasa da su ya yi." Hararsa ta yi ta ce, "Ni ban gama da su ba." Rungumo ta yayi ya ce, "Ashe ke ma kin yi missing ɗina baby?" Ta rufe ido ba ta ce komai ba, tana murmushin tana shaƙar ƙamshinsa mai daɗi. Murya can ƙasa ya ce, "Gaskiya dai jiya ta yi min daɗi, ba zan taɓa mantawa da ita ba." Buɗe ƙofar ɗakin aka yi, Hajiya Mariya ta shigo. Nur ta janye jikinta da sauri ta yi kamar ba ta gansa ba ta ce, "Ina jiran ka ne Aliyu." Ya miƙe da sauri ya ce, "Okay mom." Tana fita ya ce wa Nur, "Sai mun dawo baby." Binsa ta yi da ido don ba ƙaramin kyau ƙananan kayan jikinsa suka yi masa ba. Yana fita Hauwa ta shigo ɗakin. Abu Turab ya langwaɓar da kansa bayan sun isa ATM ya ce, "Mom, kuɗin account ɗina fa ba su wuce 500,000 ba." Ta ce, "Ba ka da damuwa, sai in ranta maka idan ka samu ka mayar min da kayana." Dariya ya ce, "Kai mom." Ta ce, "Eh, zan ba da tawa gudunmawar ni ma saboda zan yi mata kayan gwalagwalai, amma wannan kyauta zan yi mata." Ya ce, "To na gode mom." 250,000 kawai ya ciro a akawunt ɗinsa, ita ma ta cire kuɗi mai yawa, ba ta dai gaya masa ko nawa ba ne. Suna shiga kasuwa akwatuna masu kyau na zamani ta fara sa suka siya set guda ɗaya, daga nan kuma suka shiga shagunan atamfofi suka siya manyan atamfa guda 15, sannan ta saya masu ɗan sauƙi guda 10. Ta saya musu lace masu tsada guda biyar, sai material da abaya kala-kala, mayafai, hijab, jakankuna, takalma da kayan shafe-shafe, turare, sabulai, abun ba a cewa komai. Haka aka zuba mata lefe na ƙin ƙarawa na kece raini. Abu Turab da ke zaune sai kallon ikon Allah yake ya ce, "Mom, kashe ni kawai kike son ki yi." Kallonsa ta yi ta ce, "Wato ga yarinya ka samu a banza ko?" Dariya ya ce, "Wayyo mom, a dai tausaya min, ni ne fa naki." Ta ce, "A'a, mamarka tana can gida inda ka baro ta, wannan ce tawa yanzu." Ba su suka bar kasuwan ba sai kusan la'asar, sai da ta tabbatar babu abin da ya rage ba ta siya ma Nur ba. Uwa kamar dai yanzu ne za a ɗaura auren. Sai da suka isa gida ta juya tana kallonsa ta ce, "Kuɗin da za ka ba ni na yi lissafi 450,000 ne, banda kuɗin gwalagwalan ban sa su a ciki ba, wannan kyauta na baka." Zaro ido yayi yana kallonta, bata kuma kallon inda yake ba, ta fita daga motar. Ta kira mai gadi ya taimaka mata ta shigar da kayan ciki. Abu Turab ya fito motar yana murmushi a zuciyarsa ya ce, "Lallai mom." Nur ba ta iya ta ce ma Hajiya Mariya da ke ta nuna mata kayan tana jera su a akwati komai ba. Duk jikinta ya yi sanyi, wanda hakan ya sa ba ta san lokacin da hawaye ya shiga sauko mata ba. Jin shirinta ya yi yawa Hajiya Mariya ta ɗago tana kallonta. Ganin kuka take ta ce, "Ikon Allah, kuka kuma Samha?" Dawowa ta yi kusa da ita ta ce, "Kukan me kike daughter?" Rungume ta Nur ta yi cikin muryar kuka ta ce, "I love you mom. Na gode, Allah ya ƙara miki tsawon kwana." Hajiya Mariya ta yi murmushi ta ce, "To amin my daughter."
Kawai tun daga yanzu ki ɗauke ni a matsayin mahaifiya gare ki. Ƙarfe 5 da wani abu Hajiya Mariya ta yi mata duk abin da ta san ya dace da na gyaran jiki. Ta kira mijinta ta roƙe shi alfarmar siya musu kayan abinci. Ba a ɗau lokaci ba direba ya shigo da buhun shinkafa, katan ɗin taliya guda uku, jarkar man gyaɗa da manja da magi da gishiri da duk dai wani abu na kayan abinci. Abu Turab na shigowa ta ce, "To ga gara nan Alhaji ya yi mata, na san har ku bar duniya ba za ka mata gorin haka ba wata rana tunda ku ɗin ba tabbas ne da ku ba. Kayan ɗaki kuma insha Allah idan kuɗi ya shigo min zan siya mata nata." Dariya ya yi sosai ya ce, "Mom, kina sa ina jin kunya, haba my mom." Bata saurare shi ba ta ƙara gaba abinta. Bayan magariba Hajiya Mariya ta raka su can gidan nasu da aka gyara musu shi. Gida ne mai kyau da falo sama da ƙasa, sai kuma sannan ga babban kicin. Za a iya cewa dai Kanal ne duka ya gina masa gidan don kuɗinsa a cikin gidan ba mai yawa ba ne. Da yake abban nasa ya san halinsa shi ya sa bai yarda ya tare a gidan ba da daɗewa, sai masu gadi har uku da ke rayuwa a cikin gidan. Kuka Nur ta dinga yi wa Hajiya Mariya za ta wuce. Hajiya Mariya da ke dariya ta ce, "Ai sai yaranki su yi miki dariya Samha, kar ki damu da zuwa jibi. Hauwa za ta dawo, jibi Hauwa za ta dawo ta dinga zama da ku, sai ni kuma na nemi wata mai aikin kawai." Tun barin Hajiya Mariya gidan Nur ta ƙi daina kukan da take, ita har zuciyarta take son matar. Duk iya rarrashin da Abu Turab ya yi mata ƙin sauraronsa ta yi. Ya ƙyale ta ya mai da hankalinsa a kan yaransa da ke kwance a kan gado. Ana kiran sallar isha ya tafi masallaci. Da zai dawo ya dawo musu da take away da fresh milk. Shi kaɗai ya ci don ko kallon abincin ba ta iya yi ba. Ya yi wankansa ya sauya kaya, ya kashe wutar ɗakin ya yi kwanciyarsa kusa da yaran da ke bacci. Ta gaji don kanta bayan kusan awa ɗaya ta miƙe ta shiga bathroom. Ta ɗauro alwala ta fito ta yi sallah, tana idarwa ta canja kayan jikinta zuwa rigar bacci. Don ta yi wanka a can gida. Ta je can ƙarshen gado ta yi kwanciyarta ta juya masa baya. Dawowa ya yi kusa da ita ya jawo ta jikinsa, murya can ƙasa ya ce, "Oya ci gaba da kukan." Turo baki ta yi tana ƙwace kanta ta ce, ya ce, "Baki isa ba, ci gaba ina son rarrashinki yadda ya kamata ne." Cikin muryar shagwaɓa ta ce, "Ni ka bar ni ba na so." Tsit ta yi ta lumshe ido don babu ɓata lokaci ya fara rarrashin nata kamar yadda ya kamata. Zama irin na masoya Abu Turab da Nur suka shiga yi, bai taɓa tunanin Nur za ta iya ajiye komai ta fito masa da tsantsan son da take yi masa ba, ko kaɗan ba ta son ɓacin ran shi, kamar yadda shi ma bai son nata. Babu abin da ya sa ta ƙara samun kwanciyar hankali irin yadda Abbanta kan zo gidan nasu duk end of month ganin Arshak da Ashraf da yanzu ke dosan shekara 1. Yaran masha Allah babu abin da suka mance na babansu. Ga su da farin jini, duk inda za su sai an tanka su. Ba don Hauwa da ke gidan ba, da ba za ta iya rainon nasu ita kaɗai ba, don matsalarsu na rigima ya yi yawa. Mami kan zo lokaci-lokaci ita ma ganin jikokin nata. Wani lokacin ƙannen Abu Turab kan biyo ta har su kwana a gidan, amma fa sai ran da Kanal baya gari. Hajiya Mariya kam dama yaran har sun saba da ita, ba a ɗaukar lokaci ba ta je gidan ba. Su ma duk sati 2 ko 3 sukan je su wuni a gidanta ran Lahadi. Duk ran Friday Abu Turab kan tura ma mahaifinsa text ɗin gaisuwa da barka da Juma'a. Bai taɓa fashin yin hakan ba, duk da shi ma bai taɓa yi masa reply ba. Anty Maryam ma ta je gidan nasu sau ɗaya amma ba ta kwana ba ta wuce. Abu Turab yakan je Gombe once sau ɗaya a wata don gaida Ummi. Nur dai ba ta taɓa bin sa ba, sai dai su gaisa ta waya. Zumunci sosai suke yi da Umma don sau tari takan je ta gaida su ta yini da su Arshak. Idan ma suka daɗe ba su je ba, Ahmad kan je ganin takwararsa da matar shi Maryam da ke ƙara koya ma Nur zamantakewar aure. Har lokacin idan Nur ta tuna mahaifiyarta fushi take da ita, hakan ma.
Hakan na hana mata walwala, kusan kullum sai ta yi tunaninta. Duk tsawon lokacin nan ba ta zauna haka ba. Sau ɗaya Abu Turab ya yi mata maganar Islamiyya, washegari kuma ta sa ya kai ta. Duk ƙarfe 10 take tafiya ta dawo ƙarfe 2 na rana, ita kuma Hauwa ta yi rainon yaran. Ana haka har yara suka cika shekara 1 da watanni 5, nan kuma Hajiya Mariya ta zo ta ɗauke su tare da Hauwa don ita za ta yaye su. Duk sai Nur ta ji babu daɗi, wanda hakan sai da ya sa mata zazzaɓi ba kaɗan ba. Ganin ta ƙi dawowa normal har bayan sati 2, har abinci ma ba ta fara ƙin ci, Abu Turab ya sa ta a gaba don jin ko an taɓa ce mata za a raba ta da yaran ne. Kasa ce mata komai ya yi, yana kallon ƙwayar idonta. Lokaci ɗaya maganar abbansa ya faɗo masa, wanda hakan sai da ya sa gabansa ya faɗi. Ɗan murmushi ya ƙirƙira ya ce, "Ai shi kenan, sai in je in samu mom in ce mata kin ce a karɓo miki yaranki." Zaro ido ta yi ta ce, "Ni ai ban ce maka haka ba." Ya ce, "To me ke damunki?" Ta buɗe masa hannu alamar ba ta sani ba. Hancinta ya ja ya faɗi, "Gaskiya yaran nan kike tunani, ni na sani." Ba ta ce masa komai ba, ta koma ta yi kwanciyarta. Ya miƙe ya ce, "To shi kenan, on Saturday za ta kawo miki su ai. Ita ma za ta je Malaysia ne." Fita ya yi ɗakin ya koma falo ya zauna ya yi shiru, can ya miƙe ya ɗau makullin mota ya koma ɗakinta ya ce mata yana zuwa, sannan ya fita. Pharmacy ya nufa direct ya siya allurar da zai siya da kuma 'yan magunguna ya dawo gida. Bacci ya same ta tana yi, ya kalli agogo ya zauna kusa da ita ya shiga tashinta. A hankali ta buɗe ido ya ce, "Ba ki ci abinci ba har yanzu, baby?" Ta girgiza kai ta ce, "Ni ba na jin yunwa." Ya ce, "No, tun safe tea kawai kika sha fa dear. Gaya min me kike son ci." Ta ɗan yi shiru sai kuma ta ce, "Tuwo zan ci." Ya ce, "To bari in sayo miki a wajen sai da abinci." Daga haka ya miƙe ya fita. Tuwo da miyar vegetable ya siyo mata, yana zuba mata a plate ta sauko ƙasa. A hankali ta kau da kai ya ce, "Mene ne?" Da ƙyar ta ce, "Gaskiya amai nake ji, ka rufe abincin kawai." Rufe fuskarta ta yi gaba ɗaya, ba musu ya ɗauke abincin ya rufe. Ya ajiye a gefe ya ce, "To me za ki ci?" Ta miƙe za ta koma kan gado ya ce, ta ce, "Na gaya ma fa ni ba yunwa nake ji ba." Ya ce, "No, kin ga akwai zazzaɓi a jikinki, ko kaɗan ne ki ci sai in ba ki magani." Ta ce, "Ba zan iya ci ba." Ya ce, "In kawo miki shayi?" Gyaɗa masa kai ta yi, ya fita ya haɗo mata shayin. Kaɗan ya lallaɓa ta ta sha shayin, sannan ya ɗauko magani ya ɓallar mata da kwaf ɗin ruwa ya miƙa mata. Ta amsa ta sha. Ya ce, "To saura allura." Da sauri ta ce, "Ba na so." Ya ce, "Guda ɗaya ne fa dear." Da ƙyar ta amince ya yi mata alluran, sannan ta kwanta. Ya kwashi take away ɗin tuwon da cups ɗin da ya fita zuwa kicin. Yana fita bacci ya ɗauke ta a gida. A gida ya yi la'asar don bai son barinta ita kaɗai. Ƙarfe 5 saura ya rufe laptop ɗin gaban shi ya miƙe ya wuce ɗakinta. Ganin bai ganta a kwance ba ya kalli ƙofar bathroom ɗin. Ya ganta a buɗe. Ya ƙarasa ciki da sauri. Ya ganta durƙushe a bathroom ɗin cikin jini. Ya ɗago ta ya ce, "Subhanallah, what happened? Me ya faru da ke? Kin ji ciwo ne?" A ruɗe yake tambayar ta. Ganin kallon da take masa sai da ya sha jinin jikinsa ya kasa cewa komai. A hankali ta miƙe tsaye, ta cire kayan jikinta yana tsaye. Ya kasa ce mata komai. Ta gama kintsa kanta ta fice daga bayin, sai a sannan ta juya shi ma ya fita. Kwance ya ganta a kan gado ya ƙarasa a hankali ya ce, "Sannu my wife. Jini kike zubarwa?" Lumshe ido ta yi bata ce komai ba. Pain reliever ya je ya ɗauko mata ya ce, "Tashi ki karɓi magani ki sha please." Buɗe ido ta yi. Ya duƙa kusa da ita ya ce, "Please my wife." Miƙewa zaune ta yi ta karɓi maganin ta sha. Ya ce, "Ina ne ke maki ciwo?" Ƙasan cikinta ta nuna masa. Ya ce, "Allah zai sawwaƙe, kin ji?" Komawa ta yi ta kwanta. Ya miƙe ya fita, duk jikinsa ya yi sanyi amma ba shi da wani zaɓin da ya wuce haka. Kafin kwana 2 Nur ta warware kamar ba ita ba. A ranar Asabar Hajiya Mariya ta dawo mata da 'ya'yanta.
Har ranta ta yi murnar ganin su, amma ba ta nuna ba. Sai da Hajiya Mariya za ta tafi ta tambaye ta, "Anty Hauwa fa?" Hajiya Mariya ta ce, "Ta je garinsu, amma sati 2 za ta yi ta dawo." Nur ta ce, "Allah ya dawo da ita lafiya." Abu Turab ne ya maida small mom ɗinsa gida. Haka nan rayuwarsa ya ci gaba da kasancewa gwanin sha'awa. Yana mugun kula da Nur kamar wata ƙwai. Kuma yana kula da ita domin baya son ta sake haihuwa saboda ya tuna maganar da suka yi da abbansa. Har Ashraf da Arshad suka cika shekara 2.5, a nan ya sa su a makarantar Islamiyya mai haɗe da boko. Sai a sannan Nur ta san ashe Abu Turab ba baya fa a fannin addini, kawai dai ya fi fito da boko a fili ne. Duk weekend yake sa yaran shi a gaba ya ba su lokacin shi, yana kula da su, yana ba su tarbiyya, sannan yana koya musu karatu. Saboda baya son su zama koma baya a ɓangaren addini da kuma bokon ma. Yanda ba zai yi fargaban duk inda za su shiga ba ko a yanzu, don ya san ba zai taɓa raba su da dangin mahaifiyarsu ba. Mugun tsoronsa yaran suke, saboda ba ko da yaushe yake wasa da su ba. Ita kuma Nur a lokacin tana shirin fara difloma a fannin Islamic Studies. Idan Nur na rera maka karatun Ƙur'ani ko tana karanto ma littattafan addini, ba ka taɓa cewa a da Kirista ba ce. Hakan ya sa Abu Turab ke alfahari da ita. A cikin ƙanƙanin lokaci Arshad da Ashraf suka fara jin harshen Larabci a shekararsu ta biyu a makarantar, ga hadda da ke kansu. Abbansu ya daina musu Hausa gaba ɗaya, sai dai Nur idan zai yi communicating da su sai dai Larabci ko Turanci. Mahaifin Nur ya maida gidansa wajen zuwansa saboda jikokin nasa da ke mugun son shi, shi ma kuma yake ji da su. Ba don kowa yake zuwa gidan ba sai don su. Yau ma kamar kowace Friday, Mr. David ya zo gidan da yamma riƙe da chocolate ɗinsu. 'Yan biyun na zaune a gun da abbansu ya tanadar musu don karatu, kowannensu da Ƙur'ani a hannu. Nur kuma tana kicin tana girki. Duk suka taso suka gaida kakan nasu, ya zauna a kujera yana kallon su, ganin mood ɗinsu ya ce, "Me ya faru ne?" Ashraf ya yi shiru, Arshad da har idonsa ya kawo ruwa ya ce, "Abba ne ya ce sai ya zane mu yau." Nur ta fito daga kicin ta gaida abban nata tana murmushi, ya amsa ya maida hankalinsa a kan yaran ya ce, "To me kuka yi mai da zai zane ku?" Ashraf ya juya yana kallon mamansa. Mr. David ya kalle ta ya ce, "Me suka yi?" ‘Yar dariya ta yi ta ce, "Abba ƙarin hadda ya yi musu tun jiya. Dan yana night duty ne, sai suka yi." To ya ce ba su yi ba, ya ce idan ya dawo daga masallaci za su ba da haddar, shi ne fa ka gansu haka. Ya ce, "To me yasa ba za ki musu ba?" Ta ce, "Abba ai ba sa ji." Kallonsu ne ya fara yawa kwanan nan. Da Turanci Arshad ya ce, "Haba kaka, ai kai ma za ka iya yi mana ai, ba sai lallai ta mana ba, mu karatunka muka fi so." Daga haka ya tafi ya ɗauko Ƙur'anin ya miƙa masa. Shiru Mr. David ya yana kallon su, bai kuma karɓi Ƙur'anin ba. Ashraf ya ce, "Please kakanmu, ya kamata fa ka yi assisting ɗinmu." A hankali Nur ta juya ta koma kicin. Yaran biyu su kuma suka haɗa baki suna cewa, "Please kaka, ka taimaka mana." Mr. David ya girgiza kai ya ce, "No, bari na kira mom ɗinku ta taimaka muku." A tare suka ce, "Mu naka muke so." Shiru ya yana kallon su, ganin yadda suka marairaice su ma suna kallon shi, ya murmushi murya can ƙasa ya ce, "To shi kenan, a wace sura kuke?" A tare suka ce, "Suratul Munafiqun." Lumshe ido ya yi, ya ce, "To shi kenan. Ku fara biya don ni kuma sai na ci gaba da biya muku." Zaunawa suka yi tare suka ajiye Ƙur'anin hannunsu suka fara karanto haddar suran da ke kansu. Idonsa gaba ɗaya a kansu, ko ƙiftawa bai son yi.
A aya ta biyar suka ɗago suna kallon shi. Ya ɗage musu gira yana murmushi ya ce, "Ku ci gaba mana." Arshad ya kalli Ashraf ya ce, "Ai a nan muka tsaya." Ashraf ya ce, "Na'am." Kallon kakan nasa suka yi. Ashraf ya ce, "Kaka, aya ta gaba muke so ka biya mana." Mr. David ya jinjina kai ya ce, "Ok, to bari na je na yi alwala tukunna ko?" Miƙewa Arshad ya ɗauko masa dadduma ya kawo mashi, ya karɓa ya shimfiɗa, sannan ya ce su ɗaura Alƙur'anin a kai. Ba musu suka ɗaura. Ya sauko ƙasa ya zauna a kan lallausan kafet ɗin falon, ya tanƙwashe ƙafa yana kallon Ƙur'an ɗin da ke kan daddumar. Nur dai na tsaye a kicin ta jingina a bango, duk jikinta ya yi sanyi. Lokaci ɗaya hawaye ya kawo a idonta. A hankali Mr. David ya soma karanto musu aya ta shida a surar, idonsa a kan Ƙur'anin. Duk yaran suka mai da hankali a kan Ƙur'anin, su ma suna sauraron shi. A aya ta bakwai suka ce masa abbansu ya tsaya musu, don haka ya dinga maimaita musu idanuwansu a kan Ƙur'anin da ke gabansu. Har Abu Turab ya shigo falon, tun daga bakin ƙofa yake kallon su da mamaki. Har ya ƙaraso inda suke, Mr. David ya kai aya sannan ya ce, "Ina fatan dai yanzu kun riƙe ko?" Duk suka gyaɗa masa kai sannan suka rufe Alƙur'anin. Suka miƙe suna kallon Abu Turab, suka yi masa sannu da zuwa da Larabci suka bar falon. Zaunawa ya yi a kan kujera yana kallon Mr. David ya ce, "Ina yini, Abba?" Mr. David ya kalle shi ya ce, "Lafiya lau. Sun sa na biya musu hadda ne." Abu Turab ya yi murmushi ya ce, "Ba ka mance karatun Alƙur'ani ba kenan, Abba." Murmushi ya bai ce komai ba, ya miƙe ya ce, "Dama kamar yadda na saba na zo duba su ne, sai kuma Juma'a ta gaba." Daga haka ya nufi ƙofa. Abu Turab ya bi shi da kallo a sanyaye, ganin zai fita ya ce, "Abba, abinci fa?" Ba tare da ya juyo ba ya ce, "Oh, alhamdulillah, na gode." Da fita. Abu Turab ya kasa ɗauke idonsa a kan ƙofar. Tunda Mr. David ya isa gida ya kasa shiga falo, ya tsaye a balcony ya rasa tunanin da yake. Ganin har bayan minti 30 bai shigo ba, Raquel da ke falo da ƙawarta ta aiki, 'yar yayarta da ke Ghana, wacce aka bata a madadin Samantha a cewarsu, ta ce mata ta je ta duba me yake yi a waje. Yarinyar da ba za ta wuce shekara 20 ba ta dawo ta ce, "Kawai yana tsaye ne, Mommy." Miƙewa Raquel ta yi ta fita, ta tsaya tana kallon shi can ta taɓe baki ta koma ciki. Bayan minti 10 ta ji fitar motarsa a gidan. Ƙawarta Esther ta ce, "Mantuwa ya ne?" Raquel ta ce, "To wa ya sani masa? Na lura tun da aka bani Comfort yake baƙin ciki. Ya ga na yaye 'yarsa a rayuwata. Ni a yanzu da kika gani ba ni da wata 'ya a duniya da ta wuce Comfort." Esther ta ce, "Gaskiya kam, amma kina jin labarin Samantha da yaran nata kuwa?" Raquel ta ce, "Yanzu ma da kika gan shi na san daga can yake. Yaranta kuma ya ce min sun girma, amma ni ba matsala ta ba ce wannan. Comfort ce komai yanzu a rayuwata." Esther ta ce, "Anya kuwa David ba cewa zai shi ma zai koma Musulunci ba?" Dariya sosai Raquel ta yi ta ce, "Da kuwa ya gwammace ba mu haɗu ba a rayuwa." Tun daga wannan ranar idan Mr. David ya je gun jikokin nasa sai sun ɗauko masa Alƙur'ani ya biya musu. Nur na jin daɗin hakan har ranta a koyaushe. Kuma fata take Allah ya sa abbanta ya dawo Musulunci. Da farko dai bai yarda ya ɗau Alƙur'anin ba, sai ya sa su ajiye masa a kan sallaya. Daga baya kuma ta ga yana ɗauka. Ana haka su Arshad suka tafi wani dogon hutu a lokacin za su je Firamare 3. Tun kafin hutun Abu Turab ke tunanin kai su can gidansu su yi hutun, rabonsu da gida tun lokacin suna jarirai, sun dai san kakan nasu amma kuma dai a hoto. A koyaushe kuma sukan tambayi abban nasu yana ina, me yasa ba su taɓa ganin shi ba, sai yaushe za su gan shi. Labarinsa kam babu wanda ba su sani ba, don abban nasu na gaya musu about him. Abu Turab na son kai su gidan su ga mahaifinsa, amma yana tsoron abin da zai iya biyo baya. Shi dai yakan je da Da har lokacin Abba baya sake masa, da small mom ɗinsa ya yi shawarar kai su can gidan nasu su yi hutu da kuma ba shi goyon baya, ta ba shi goyon baya 100% ta ce idan sun je sai a ga ko zai koro su. Ita dai Nur ba ta ce komai ba. Yara kam sai murna suke za su je su ga kakan nasu. Ranar Lahadi Nur ta gama haɗa musu kayansu na hutun gaba ɗaya har da takardun karatunsu, suka ɗau hanyar gidansu. Abu Turab ke driving ɗin, Abu Turab kuma na zaune a bayan motar da boys ɗin nashi, yana kuma ba su labarin Kanal Ahmad. Arshad ya zaro ido ya ce, "Kana nufin gun Abba za mu je?" Abu Turab ya gyaɗa kai ya ce, "Of course. Amma kuma kun san bindigar da na ba ku labari take wajen shi, yana riƙe ta ne saboda masu aikata laifi kamar 'yan fashi, kidnappers da sauransu." Ashraf ya ce, "Gaskiya kam hakan ya yi kyau. Kuma har yanzu yana sanya kayan sojoji?" Abu Turab ya ɗan buɗe ido ya ce, "Ni ma dai ban sani ba, amma idan mun je za ka iya tambayarsa sai ya nuna maka su." Arshad ya ce, "Wow, gaskiya dai ni yanzu na matsu mu je gidan." Abu Turab ya ce, "Amma kuma fa bari na gaya muku wani abu, shi kwata-kwata baya jin yaren Hausa ko English, kawai Arabic yake ji." Ashraf ya ce, "To ai shi kenan, tunda mu ma dai muna ji." Abu Turab ya ce, sannan Ashraf ya ce, "Amma dai yana jin yaren French ko?" Abu Turab ya ce, "Eh, yana ji." Arshad ya ce, "To kakanmu fa, tana jin English?" Ya ce, "Oh, eh, tana ji amma ba sosai ba." Ita dai Nur ba ta ce masu komai ba. Abu Turab na kallon ta ta madubi ya ce, "Ke ba kya yin farin ciki ko ba ki da interest a kan hirar da muke yi?" A taƙaice ta ce, "Ku ci gaba da yin abin da kuke, ni ku ƙyale ni kawai na ci gaba da tuƙa mota." Ashraf ya buɗe hannu ya ce, "Abba, gaskiya abubuwan nasa ma masu sauƙi ne." Abu Turab ya yi murmushi yana shafa kansa ya ce, "Kar ku damu ko, mu dai mu ci gaba kawai da addu'a. Allah ya kai mu lafiya." Har suka isa gidan, twins ba su bar jefa mishi tambayoyi ba, haka yana ta ba su amsa game da kakan nasu. A waje ya sa Nur ta yi fakin, ya buɗe motar ya fito. 'Yan biyun ba su sauko ba sai da suka manna mom ɗinsu kiss, ta yi murmushi ta rungume su gaba ɗaya ta ce, "Ya kamata ku kama kanku, kar ku yi behaving kamar yadda kuke yi a gida. Abbanku ya mance bai gaya muku ba, har da bulalan dukan yara idan suka yi misbehaving kakanku yana da shi." Duk suka yi shiru suna kallon ta. Arshad ya ce, "Kenan yana tafiya da bulala?" Ta haɗe rai ta ce, Ni dai ban sani ba, idan kun je kun yi rashin ji kwa gane wa idonku." Ashraf ya ce, "To shi kenan, wato zai dake mu kenan mu ma?" Ta ce, "Eh, idan kun yi rashin ji amma. Kuma zan gaya muku, duk wanda ya yi faɗa a gidan ba zai kuma zuwa ba. Maza ku bi bayan abban naku, ku gaida min da grandma ɗin ita ma." Ba musu suka sauka daga motar suka bi bayan abban nasu. Babu kowa a gidan yanzu banda Ilham, duk biyun sun yi aure last year. Masu gadi Abu Turab ya haɗa da kayan boys ɗin ya ce su kai masu ciki, su kuma yana kallon su da Larabci ya ce su bi bayan su kuma su ce da grandpa yana gaishe su. Duk sai ya ga mood ɗin yaran gaba ɗaya ya canja. Suka yi kissing ɗin forehead ɗinsa sannan ya ce, "Kakanku zai yi farin ciki da ganin 'yan jikokinsa. Ya kamata kuna ganinsa ku je ku rungume shi kafin ku gaida shi. Ku tafi yanzu yanzu." Sake su yayi suka bi bayan sojojin suna ɗaga masa hannu. Ya yi murmushi ya miƙe ya koma gun mota. Mami ce ta fara ganin yaran ta fito daga kicin. Suna ganin ta suka nufe ta da gudu. Suka rungume ta suka ce, Mun zo hutu ne. Sosai ta yi farin ciki ganin jikokin nata, ta rungume su gaba ɗaya ta ce, "Oh, barkanku da zuwa, ina abban naku?" Ashraf ya ce, "Ya tafi da Umma." Ta ce, "Masha Allah, ku zo ku gaida kakan naku kun ji?" Daga haka suka ya ja su zuwa falon Kanal. Ta bar su a bakin ƙofa ta ce su shiga. Duk suka shiga falon da sallama. Kanal da ke waya ya juya yana kallon su. Katse wayar ya ajiye, ya cire gilas ɗin idon shi yana kallon su da mamaki. Duk suka ƙarasa inda yake da gudu suka rungume shi. A tare suka manna masa kiss a forehead ɗin shi. Da murnar suka gaishe shi da Larabci kamar yadda abban nasu ya ce mishi. Murmushi ne ya escaping a lips ɗin shi, ya rungume su shi ma da Larabcin ya amsa gaisuwarsu. Yana tambayar su daga ina suke. Suka fara yi masa yare. Tun yana tsintar yaren yana gane abin da suke cewa har ya daina. Dariya ya yi sosai, da Turanci ya ce shi kam baya jin Arabiya. Ashraf ya ce, "Oh, amma daddynmu ya gaya mana kana ji sosai. Kawai ma Larabci kawai kake ji banda wani yare." Ya rungumo yaran ya ce, "Kawai dai yana muku wasa ne." Nan suka dinga hira da kakan nasu da Turanci. Arshad ya dage sai ya nuna musu bindigarsa da kayan sojojinsa. Shi kam murmushi kawai yake yi. Ya ce to zai nuna musu da daddare. Mami ba ta taɓa zaton Kanal zai ji da yaran nan kamar yadda yake ji da su ba. In dai ba fita ne ya yi nisa ba, to ko da yaushe yana tare da su. In ko yana gida suna maƙale da shi, suna masa shirme, abinci ma tare yake ci da su. Har ransa yake son yaran, wanda ya kasa ɓoye hakan. Duk bayan sallar asuba shi ke masu ƙarin karatun Alƙur'ani. Tun da suka zo gidan bai taɓa ce musu su tashi su yi sallah ba, sai dai idan bacci suke yi. Da lokaci ya yi za su yi alwala su tafi masallaci tare da shi. A tare yake kwana da jikokin nasa a bedroom ɗin shi.